Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji al'umman jihar Kano na ci gaba da cece kuce kan tallafin naira miliyan 2 da Aminu Ado Bayero ya ba wa 'yan kasuwar Farm Center. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Al'umman jihar Kano na ci gaba da yin cece kuce bisa tallafin naira miliyan 2 da Aminu Ado Bayero ya ba 'yan kasuwan Farm Center, inda wasu ke ganin hakan yayi kaɗan. Mai martaba Aminu Ado Bayero ya ba da gudumawar naira miliyan 2 ga 'yan kasuwar waya da gobara ta shafa, ya ce ba abu ne na kasa ba. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani bincike domin gano musabbabin gobaran da ta tashi a kasuwar waya ta Farm Center, tare da tattara tallafi daga al'umma domin taimakawa 'yan kasuwa da abin ya shafa. An kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Nasiru Sule Garo, inda membobinsa suka hada da wakilai daga hukumomin tsaro, ma'aikatan gwamnati, ƙungiyar 'yan kasuwa ta Farm Center da sauransu. Yayin ƙaddamar da kwamitin, sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim ya jaddada muhimmancin gudanar da gaskiya da adalci wajen rabon tallafin, tare da gargaɗin gujewa siyasantar da taimako. Kwamitin zai mika rahotonsa cikin mako guda tare da cikakken bayani kan asarar da aka yi da shawarwari don hana irin wannan a gaba. Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan majalisar tarayya Tijjani Abdulkadir Jobe ya gargaɗi gwamna Abba Kabir Yusuf kan ci gaba mu'amala da Sanusi Bature Dawakin Tofa. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan majalisar tarayya Honorable Tijjani Abubakar Jobe ya gargaɗi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan mu'amalarsa da Sanusi Bature Dawakin Tofa. Dan majalisar mai wakiltar mazaɓun Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa a jihar Kano ya zargi Sanusi Bature Dawakin Tofa, Darekta Janar na yaɗa labarai a gidan gwamnatin Kano, da cin amanar jam'iyyar NNPP. Gargaɗin na Jobe yana kunshe ne a cikin wani bidiyo da tsohon hadimin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wato Hassan Rano, ya wallafa a shafinsa na Facebook. A bidiyon, Honorable Abdulkadir Jobe ya zargi Sanusi Bature Dawakin Tofa da haɗa kai da 'ya'yan tsohon gwamnan Ganduje da Goggo. A cewarsa, gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan har zaka ci gaba da mu'amala da Sunusi Bature Dawakin Tofa a matsayin mai magana da yawunka, sannan ya dawo gidanmu na Dawakin Tofa da Rimin Gado yana haɗa kai da su Abba Ganduje da 'ya'yan Ganduje da Goggo, to wannan nuna kai ne ka tura shi haɗa kai da su. Ya ci gaba da cewa Sanusi Bature Dawakin Tofa yana hana bayyanawa Ganduje yabo duk da adawar da ke tsakanin su.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.